نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai ƙaddarawa, mai ikon kowa da komai, wanda bisa ganin damarsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan masallaci mai albarka, Masjidu Mim, a cikin wannan anguwa ta Bani Fandu, Bani Zumbu, a cikin wannan gari na Yamai, a cikin kuma wannan ƙasa ta mai albarka ta Niger, domin ci gaba, ko in ce ƙarƙare wannan tafsiri mai albarka da muke gabatarwa cikin wannan wata mai ɗimbin alkhairi, wata mai albarka na Ramadan, wanda yau muna dare na 21 ga wannan wata mai ɗimbin alkhairi. Mun shigo, Bahaushe ce goma na murnar sallah ko? Amma wannan goma na ibada ne, goma ne na zage damtse, goma ne na ɗaura tazara, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Aisha take ba da labari halayyarsa idan goman ƙarshe sun shigo. Wanda yau 20 ne da ɗaya ga wannan wata mai albarka, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan ina nufin dare na 21, wanda kuma ya dace 9 ne ko? 9 ga watan 3, 2026, watan Turawa. Allah muke roƙo ka datar da mu kan faɗin abin da yake shine daidai, kuma ka ba mu ƙoƙarin wajen aikata abin da muke faɗi. Bahaushe ce dama ƙarshen tika tika tik. Jiya mun ɗan yi bayani cewa insha Allah yau muna tsaye da karatun nan saboda wani yanayi da za a shiga kuma na ba da ƙoƙari na musabaka wajen tserarreniya wajen ayyukan alkhairi, musamman waɗannan kwanaki guda 10 masu albarka. Allah madaukin sarki ka samu dace. Abinda muka gabatar, Allah ya amfanar da mu shi, kuma ya amfanar da al'ummar musulmai shi gaba ɗaya. Za mu ɗan taɓa abin da ya sauƙaƙa a gurguje saboda yanayin lokaci cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa, wadda jiya mun karanta aya ta 25 muka tsaya a kansa, wanda insha Allah yau za mu tashi a gurguje aya ta 26. Wani ko wata ‘yar uwa jiya ya rubuto tambaya, yana cewa yana haɗuwa da wasu malamai da suke cewa sallah da ake yi ta tahajjudi, ko a ce tarawih, ko a ce qiyamul layl, ba ta da asali, Annabi bai santa ba, sahabbai ba su yi ba. Yana ɗaya daga cikin ɗan bid'a kuma da ke bid'antar da wannan sallah, yake cewa bid'a ce. Da ban so mu yi bayani kan wannan ba, to ganin abubuwan suna yaɗuwa cikin kafafen sadarwa, kuma wani bi wannan sauraron yakan yi tasiri ga mutane, musamman waɗanda suke da kasala da ragganci.
Har abin ya kama jikinsu, kaga mutum yana ƙoƙarin zakuwa masallaci wajen sallah ta tahajjud. Daga ƙarshe wannan bayani nasa ya ƙara kasalantar da mutum, wanda wannan kuskure ne. Na sha bayani kan wannan. Dukkan wani malamin da zaka ji ya ce ma zuwa masallaci wajen tahajjudi bid'a ne, bai san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai san menene sunna ba. Ɗayan biyu ne: imma ya jahilci sunna, bai san me ake kira sunna ba, bai tambayi malaman sunna ba, bai yi karatu kan sunna ba. Ɗayan biyu, ko ya zamanto kenan jahili, jahili ne ya jahilci sunna, ko ya zamanto mutum ne mai son rai. Duk wanda zai ce ma haka, to ba zai wuce ɗai cikin biyun nan ba. Ko son rai ne, ittiba'ul hawa, mutum ya bi son ransa, ko ya kasance bai san menene sunna ba. Kenan jahili ko ya jahilci me ake kira sunna. Akwai mutumin da limami ne daga cikin a'imma zai furta wannan maganar ta bid'antar da zuwa masallaci wajen tahajjud. To duka in ka diba mutumin da ke irin wannan, ka binciki asalin shi, ka binciki limancin da yake da sallar da yake badawa, wallahi za ka iska bai san Alkur'ani ba ko bai iya karatun Kur'ani ba. Ko ya zamanto yana da son rai, ko ya zamanto jahili wanda bai san Kur'ani ba, bai iya karatun Kur'ani ba. Shi kuma waɗannan kwanakin kwanaki ne na mahardata, kwanaki ne na makaranta Kur'ani da ake kira ƙurra. To yana gudun ka a yi walƙiya, mamu su gane cewa ashe wane kwanko ne, ba komi ciki. Kun gane ko? Sai shi bid'antar da abu saboda bai iya karatu ba, ya ma buɗe Alkur'anin ya karanta. Saboda shi iya karatu Alkur'ani wata baiwa ce, sanin Alkur'ani wata baiwa ce daga Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah na ba da falalarsa da baiwarsa wajen ba mutum Alkur'ani. Ko a cikin malamai, daga cikin malaman ma kana samu ba kowa Allah ke bashi baiwa ta iya karatun Alkur'ani ba da sanin Alkur'ani, ya san ilimin Alkur'ani, ulum na Alkur'an, a ce ya tattara su, ya san su, kuma Allah shi bashi murya da ƙwarewa wajen iya karatu. Falala ce daga Allah. Kana samu mutum faƙihi ne, masani ne na sunna, masani ne na fiqh, amma wajen karatun Qur'ani sai ka samu kuma Allah madaukin sarki bai bashi wannan ɓangare ba, saboda dace ne daga Allah. Ka duba ƙasa mai tsarki, akwai manya-manyan malamai waɗanda ake kaddara su, in fatawa ake so, in bayani ake so a yi, baka isa ka daga hannu gaban su ba. Amma kuma in Alkur'ani za a yi, in sallah za a ba da, ko karatu Alkur'ani za a yi, su kuma nan ba sa daga hannu, sai dai su koma baya. Akwai ma'abuta wannan fannin. To in ka shi a gurgushe, in ka shi malami yana bid'antar da tarawihi ko tahajjudi yanzu da za a fara shiga, to ko jahili ya jahilci sunna, ko mai son rai wanda bai san Alkur'ani ba, bai iya ba, kasalalle kenan. Yanzu sai ya bid'antar. Allah madaukakin sarki. Amma mu san da cewa wannan sunna ce, Annabi yayi ba ɗaya ba, Annabi yayi ba biyu ba, Annabi yayi ba uku ba. Ko so guda Annabi yayi abu ya zan sunna. Kuma Annabi ya mana umarni, Annabi ya ga sahabbai sun yi, ya tabbatar da su a haka. Sahabbai sun zo sun ka ci gaba da yi. Da haka ka ce bid'a ce, wannan tsohuwar magana ce, mutane sun gane gaskiya. Kuma mu zan sanin malamai waɗanda za mu rinka saurare, ba kowane malami muka gani ba sha sha sha, ba kowane malami muka gani ya zo yana bayani kan social media ba, mai ta ɗaukar maganganun su, mai ta aiki da su, har su sa mana shubuha. Shi sa iyaku ka shirin ku da sauraron malamai waɗanda suke, in baka da mustawa na tantance gaskiya da ƙarya, to ka nisanci sauraron malamai 'yan bidiya, ka nisanci malamai. Yanzu hatta 'yan ƙur'aniyun, 'yan ƙalaƙato, in ka cika yawan sauraron su da bayanan da, saboda mutum ne wanda suna da falsafa, bambancewa Na taba jin wani makta na wani ɗan ƙalaƙato da ya yi akan habbatu sauda, yake cewa wai sun ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce habbatu sauda shifa'un min kulli da, ita habbatu sauda waraka ce da dukkanin ciwo illa tham, sai dai tsuwa ko mutuwa. To sai yake cewa kuma sai ka iske mutum mai sai da habbatu sauda, ciwo ya kama shi kuma ya kai likita, ga shi da habbatu sauda cike da shago, kuma ya ce Annabi ya ce ita habbatu sauda magani ce ta dukkanin ciwo sai dai mutuwa. To kaga in ka tsaya a hankalce sai ka ga to ai magana da dai faɗi fa haka nan ne fa, ya za a yi tunda Annabi ya ce habbatu sauda tana maganin dukkanin ciwo sai mutuwa, kuma ya kasance kai kana sai da habbatu sauda kuma ka tafi likita wajen bidan magani, ga ka da garin habbatu sauda cikin ɗaki. Kaga sai shi jefa mami ya jefa ma shubuha. To mu kiyaye, Annabi ya ce faman ittaqa shubuha faqad istabara'a li dinihi wa irdihi. Allah ta'ala a'lam. Allah yake cewa yuridu Allah li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Jiya in ba manta ba, ayoyin da muka karanta bayan Allah maɗaukakin sarki ya muna bayani dalla dalla, daki daki, dangane da auren wadda ke baiwa idan mutum bai samu iko na auren wadda ke ɗiya mai imani ba. Allah ya ce wanda bai samu iko ba, ma'ana hali na auren ɗiya mai imani, to babu laifi gare shi shi auri baiwa wadda take amma mai imani, wadda take cikakka mai imani. Wani sauƙi ne Allah maɗaukin sarki ya kawo ga wanda yake cikin matsi. Shi yasa ce zalika liman khashiya la'anata minkum. Wannan yana daga cikin mutunan da yake jin tsoron ƙangi daga cikin ku. Kenan al'ana shine anata, shine al-mashaqqa, wanda yake cikin matsi, to an ba shi dama da iko da ya tauye yi zina, to sai ya aure wadda take baiwa, amma tare da izinin mai ita. Shi yasa ce fankihu hunna bi idni ahlihinna. Su ma bayi idan za ku aure su bisa barura, to ku aure su da izinin iyalansu, ma'ana masu su. Amma Allah sai yake cewa wa an tasbiru khairul lakum, yin haƙuri kar ku aure bayan shine mafi alkhairi gare ku. To amma an kawo sauƙi ne saboda tsanani da mutum zai iya shiga ciki kan ya afka zuwa ga zina, sai aka sauƙaƙa masa na ya aure baiwa. To shine sai Allah ci gaba da cewa yuridu Allahu li yubayyana lakum, Allah yana nufin dan ya bayyana muku, wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, Allah na nufin shi bayyana muku hukumce hukuncensa da dokokinsa na halatta muku auren baiwa in baka da halin auren ɗiya wadda ke mai imani. Wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, kuma Allah na nufin ya shiryar da ku tafarki na waɗanda suka gabace ku. Sai ce wa yatuba alaikum, kuma Allah na nufin ya amshi tubanku, ya gafarta muku zanubanku. Wallahu Alimun, Allah lalle masani ne, hakim, kuma Allah mai hikima ne cikin lamuransa. Duk abin da kaga Allah madaukakin sarki ya tsara, to akwai hikima ciki. Allah baya yin abu babu hikima. In ma ka gane hikimar a sarari, in ma wannan hikimar ta boyu gare ka, Allah mai hikima ne kuma masani ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana son ya amshi tubanku, ya yi tuba zuwa gare ku. Sai ce wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, amma su waɗanda suke son ko waɗanda suke bin sha'awoyin ransu, masu bin sha'awar zukatansu, su suna nufin an tamilu mailan azima, ku karkata, ku karkace ma gaskiya, karkatawar take mai girma. Nan ana nufin waɗanda suke kyamar yin auren, ko su auri ɗiya wadda take mumuna, ko su auri baiwa, suna ganin kyamar hakan. Shine wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nufin ya tuba, ya karɓi tubanku, ya gafarta muku. Amma wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, su waɗanda suke son su bi ko suke bin sha'awoyinsu, suna bin ganin cewa in ka yi aure ai akwai larura, akwai wahala wajen ciyarwa, sai ka kama gida, sai ka so abinci, sai ka ba da kuɗin kayan miya, sai shaidan ya ta sa musu waɗannan tunanin. Su ne alladhina yattabi'una shahawat, waɗanda suke bin soyukan zukatansu, soyukan rayukansu. Su nufin su an tamilu, kuma ku karkata, ku karkace irin yadda su ma suka karkace. Yadda mutum ya lalace, burinsa shi ma ya ganka lalatacce. Kenan su nufin su wannan aure da Allah madaukin sarki ya tsara cewa za ka iya auren baiwa min babu darura, akan larura ta baka da hali da kuɗin auren ɗiyawar take mai imani, kuma ɗiyawar take ɗiyar wadda take nagartatta, to sai aka ce ka auri baiwa amma mai imani. To kaga wani sauƙi ne Allah ya kawo. Amma shi karkatacce kullum kiran yake yi, ko jayo hankalinka yake yi, ko fata yake ma kai ma ya ga ka karkace kamar da shi ma ya karkace. Shine ma'anar wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah shi yana son ya amshi tubanku, Allah na son ya gafarta muku, Allah na son ya yi tuba gare ku. Amma su karkatattu burin su abin da suke so an tamilu, ku karkata, mailan azima, karkatawar take mai girma. Shi yasa duk lalatacce burinsa shi ma ka lalace. Duk mai yin abu na ɓanna shi ma burin yake ya ganga kai ma kana aikatawa. Burin yake yi, ko da ya san wannan abun ɓanna ne, ko da ya san abun ɓanna ne, shi ma fatansa da burinsa ya ga ka lalace, ka koma irin ɓannar da yake yi, kai ma ku zamanto fatakununa sawa'a. Sai Allah yake cewa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah har yanzu yana nuna mana cewa Allah yana nufin ya kawo sauƙi, ya sauƙaƙa muna na ba mu damar auren baiwa mai imani idan babu halin auren ɗiya wadda take mai imani. Shine yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana nufin ya kawo sauƙi gare ku. Sai ce wa khuliqal insanu da'ifa, ɗan adam an halicce shi mai rauni ne. Wata ran kana biyayya sai kaga ka saba ma Allah, wata ran kana kaza sai kaga shi dan ya ci rinjayi kanka, wata ran kana kaza, saboda rauni da Allah madaukin sarki ya halicci ɗan adam. Yana daga cikin rauni da ɗan adam Allah madaukin sarki ya jarabce shi ko ya halicce shi da shi shine mantuwa. Mantuwa nan ka saba ma Allah sai ka tai ka tuba, ka ga mutum na kuka da idanuwansa yana neman gafarar Allah, yana neman gafarar Allah. Kai ka ce idan kana neman ɗan aljanna za ka lalabo shi, amma a kwana biyu, sati guda, wata guda, kuma sai ka gan shi ya bijiri, ya lalace wata rana. Saboda khuliqal insanu da'ifa, an halicci da adam mai rauni. Aisha sa malumai suke cewa summiyal insanu insanan, suke cewa li kathrati nisyanihi, saboda ɗan adam mantuwa gare shi. Yau ala sabilil misal, a yi mutum mutuwa, madoka mata ma da suke da rauni haka ƙasa, ba kamar maza ba. Yadda za ka ganin mace ta lagadandamce in an yi mutuwa, uwa ko uba ko ɗa ko miji ko wani ɗan uwa na jini, Ya bar duniya, yadda zaka iske an lagadan damce ana kuka, an imani ya sabko 100%. In ana nemo ɗan aljanna, zaka sa ta ta farko saboda mutuwar da aka yi. In ba ta sa hijabi, za ta fara sa hijabi cikin gari. Hatta karuwa bagaya ya yi mata rasuwa, ya mata mutuwa, za ga ta yi nadama, za ganta tana ɗan wuce da hijabi kwana 2 saboda imani ya sabko. Amma ana ɗan kwanakawa kwanakawa kwanakawa, sai ka ga an komo gidan jiya. Eh, to dan adam Allah ya halicce shi da rauni. Shine Allah yake cewa wa khuliqal insanu da'ifa. Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam mai rauni. Dan adam yana da rauni, kuma yana daga cikin rauni da Allah madaukakin sarki tun asalin halittar mu, tun asalin halittar da Allah madaukakin sarki ya yi mana. Sai ke cewa:
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyin junanku tsakaninku ta hanyar ɓanna. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku bil batil, ta hanyar ɓanna, ta hanyar yaudara, ta hanyar ƙarya, ta hanyar cin amana, ta hanyar sata, ta kowace irin hanya. Kada ku sake ku ci dukiyoyin junanku ta wannan hanya ta ɓanna. Idan ka ce albatil, shine khilaful haqq, ka ci dukiyar ɗan uwanka kan abin da yake ba gaskiya ba, hanya ta zalunci. Haramun ne ka ci dukiyar ɗan uwanka musulmi ba ta hanya wata ke mai kyawu ba. Kira aka ce albatil, muka ce khilaful haqq, ya zamanto cewa ka ci dukiyar ɗan uwanka ko ta wace irin siga ce, in dai ba ta gaskiya ba. In yaudararsa ka yi, in shigo-shigo ba zurfi kai masa ka ci dukiyarsa, in ƙarya ka yi ka ci dukiyarsa, in ta hanyar ƙwace ce, in ta hanyar dubara ce, in ko ta wace irin hanya ce, Allah madaukin sarki ya ce kada mu ci dukiyoyin juna ta hanyar zalunci, ta hanyar ɓanna, ta hanyar rashin gaskiya. Kenan wannan laifi ne mai girma. Sai Allah ke cewa illa an takuna tijara, sai dai idan kasuwanci ne, an taradin minkum, sai dai in kasuwanci ne wanda kuka yarda kuka kulla wa juna tsakankaninku. Kenan wannan babu laifi. Nan malamai suke cewa wannan illa istisna'i ne aka yi. Kenan illa kenan sai suke cewa yana ɗaukar ma'ana lakin, kenan sai dai istisna'i ne wanda yake munqati. Muna da istisna'i guda biyu: muna da istisna'i muttasil, muna da al-istisna al-munqati. Istisna'i wanda yake munqati shine an yakuna al-mustasna min jinsin mustathna minhu, ya zamanto shine istisna'i wanda yake muttasil, ya zamanto alaƙar magana da wadda ake da ita suna da alaƙa da juna. Amma a wannan wuri sai Allah madaukin sarki cewa illa an takuna tijara. Kina a wannan wuri istisna'i ne wanda yake munqati. Kenan an yakuna al-mustasna min ghairi jinsin mustathna minhu. Kenan nan illa ma'anar lakin, kenan sai dai. Kenan wannan maganar ba ta da alaka Da waccan maganar da aka yi cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, lakin illa an takuna tijaratun an taradin minkum. Kenan ya zamanto cewa sai dai in wani kasuwanci ne wanda kuka kulla tsakankaninku, kenan shi wannan labas, babu laifi. Na kawo dukiyata, ko mun yi ciniki da ni da kai, ka saida mini, na saida ma, na aminta. Kenan kaga yanzu mun kulla kasuwanci tsakankaninmu, zan ba da kuɗi na, kai kuma zaka bani hajarka. Kenan kaga za mu cin amfanin juna ko za mu cin kuɗin juna, amma kaga wannan hanya hanya ce mai kyau wadda Allah madaukin sarki ya ba da dama a ci kuɗin juna a wannan ɓangare. Amma ta hanyar ɓanna, ta dubara, ta hanyar ha'inci, ta hanyar yaudara, da hanyar ƙarya da cin amana, Allah madaukin sarki ya mana kashedi kada mu ci dukiyoyin juna ta wannan hanya. Sai ce illa an takuna tijara, sai dai in kasuwanci ne wanda kuka kulla a tsakankaninku. Illa an takuna tijara, sai dai in kasuwanci ne kuka kulla tsakankaninku, wannan babu laifi. Sai Allah madaukin sarki cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. To, me ake nufi da wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku? Shine malamai suke cewa nan da Allah ke cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe junanku, kar ku kashe kawukanku, suke cewa kashe wani, in ka kashe wani kamar kai ma ka kashe kanka ne, saboda aljaza'u min jinsil amal. In ka kashe mutum, kai ma kaga kashe ka za yi. Kenan kaga kame kanka ga hannunka kashe mutum, kai ma ka tsiratar da rayuwarka, ka tsiratar da kanka. Shine ma'anar wala taqtulu anfusakum, kada ku kuskura ku kashe kawukanku, kar ku kashe kanku. Inna Allaha kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama a kanku. Wannan ayar malamai sun yi maganganu da yawa a kanta, saboda muna so mu kai wata gaba da muke so mu tsaya cikin wannan karatu namu, shi yasa muke bin abu a gurguje. Amma akwai maganganu da malamai, in ka diba tafasir na malamai zaka ga maganganu da yawa da malamai suka yi dangane da wannan aya, musamman da Allah ke cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe junanku ko kada ku kashe kawukanku. Yana daga cikin kashe kai da gangan shine mutum ya je wa kanshi cikin halaka. An gane ko? Mutum ya tsunduma kanshi cikin abin da zai kashe ko zai sanadiyar mutuwarsa. Kaga shan taba yana daga cikin kisan kai da gangan. Allah na cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawukanku, saboda daga cikinta masana ilimin lahiya ta dan adam sun tabbatar da cewa tana da illa ga lahiya kuma tana saurin kisa, saboda wasu ɓangarori da take lalata ma cikin jikinka. Saboda illa da take da, mutum ya sa dukiyarsa don wani shi yana nan kullum jiran yake yi wai a ce mishi ga aya sabkakka cikin Alkur'ani da Allah yake cewa ya ku masu imani, ku bar shan taba, shan taba haramun ne. In kai haka ka yaudar kanka, dan uwa. Waɗannan ayoyi da ka gani Allah ya sabkar, malamai sun yi bayanai tatattu daga magabata na fitar da na istinbati ƙarƙashin kowace aya, a fitar mata da hukumce-hukumcen da ta ƙunsa. Ba sai an yi ta an ce ma taba kaza ba. A in ka ce kai haka, abubuwa da yawa za su zama halal gare ka. Taba tana daga cikin ababe waɗanda suke sauƙin ma gane haramcinta. Cikin taba akwai almubazaranci. Aya guda ta zo ta haramtar da almubazaranci. Allah na cewa wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Kaga daga cikin taba akwai almubazaranci.
Mutum ya sa kudinsa ya sayo abin da zai amfane shi duniya da lahira, saboda almudakhin yashtari dararuhu bi hurri malihi. Kaga abinda dukiyarka cewa, amma da ita za ka so cutarka, abinda zai kashe ka. Ga Allah ce mana wala taqtulu anfusakum. Kaga shan giya yana cikin wala taqtulu, saboda ita ma tana da illa, tana kawo kansar, tana kawo cutoci da yawa. Ko da ma a ce Allah bai zo yi bayani kan haramcin shan giya cikin Alkur'ani ba, kadai in aka bari kan abubuwan da likitoci suka bayyana dangane da abin da ke da illa kan shan giya, za ka gane haramcinta. Ko da a ce babu wata aya bayyanan na ke zahiri a cikin Alkur'ani, ta kai a haramta ta. Yana daga cikin wala taqtulu anfusakum. Haka wala taqtulu anfusakum, kakkasa wani abu ko ka sha wani abu wanda zai kashe ka. Ka sha wani magani wanda ka san yana da illa ga lahiya, ko kuma wani da gangan ya sa ma kanshi yuka, ko ya tayyara ta ya kanshi, ko ya samu wani abu wanda zai zama to sanadiyya saboda wata jarrabawa da Allah madaukin sarki ya jarabce shi a duniya. In mutum haka yayi hasara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana wa man qatala nafsahu fi dunya azaba bihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kashe kanshi nan duniya da wani abu, to ranar tashin kiyama da wannan abin za a rinka dandana mishi azaba gaban Allah, da shi za a yi mishi azaba cikin wuta. Yana daga cikin wala taqtulu anfusakum, dukkan wani abu wanda ka san in ka yi shi zai sabbaba ma rashin lahiya ko ciwo, ka aikata shi, ka nisance shi. Akwai hadisi na Amr ibn al-As, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tura su zuwa wani aiki a matsayinsa na shugaba. Sai yana kwana ana cikin wannan tahiya, sai ya yi mafarki, ma'ana sai janaba ta kama shi, shi ne kuma jagora. Yanzu sai ke cewa me ya kama shi kenan? Kaga yanzu wanka ya zama wajibi gare shi, tunda ya yi mafarki janaba ta kama shi. Sai ke cewa fa ashfaqtu in tasaltu, yake cewa sai ni ji tsoron in yi wanka an ahlika, in yi wankan nan zan iya halaka, zan iya samun cuta, saboda ana tsananin sanyi kuma bai da lahiya. Yake cewa fata yammamtu, sai ni yi taimama, sai ni jagoranci sallah wa mutane. Yanzu bayan an ƙara sallah, wasu sun san abin da ya faru, saboda sun ga ga shugaba bai yi arwalla ba ya taimama, ya ba su labarin abin da ya faru. Yanzu sai suka kama bakinsu. Yanzu sai da aka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an dawo daga aiki, sai dan kuskus ya fara kuskusniya, ya fara yawo. Aka zo aka ce, ya ma'aikin Allah, wannan shugaba Amr bin As da ka aka tura mana shugabanci wajen janaba ta kama shi kuma bai yi wanka ba, kuma ya ba mu sallah. Aka kawo ƙarar shi wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, Annabi ya labarta mai abin da aka ce, sai shi ma ya labarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke cewa ya ma'aikin Allah, janaba ta kama ni kuma ana cikin hunturun sanyi, bana da lafiya, ni kuma na ji tsoron kada in je kaina cikin halaka. Ina da dalili cikin Alkur'ani cewa Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Yace sanadiyar wannan aya yasa na yi taimama na ba mutane sallah. Sai ke cewa fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yaqul shay'a. Sai Annabi ya murmushi, Annabi bai ce mai komai ba, Annabi ya ce shi tashi. Kaga ka je wa kanka cikin wani abu da zai sha ma illa, ko zai jawo ma wani ciwo, ko zai jawo ma wani rashin lafiya. Kaga yana daga cikin wala taqtulu anfusakum. Malamai sun yi maganganu daban-daban dangane da jeho kai cikin halaka, jeho kai cikin duk wani abu da ka san zai sabbaba ma rashin lafiya ko ciwo, to kada ka sake ka aikata shi. In ka aikata, kana shiga cikin wannan aya. Allah ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawo kanku, inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai rahama gare ku. Allah yana tausan bayi, Allah yana jin kan bayi, Allah yana tausaya mana. Sai Allah yake cewa wa man yaf'al dhalika, na'am.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah yake cewa wa man yaf'al dhalika udwanan, duk wanda ya sake ya aikata haka, kisan kai ta hanyar ganganci. Yan ka ce ta ganganci shine dukkanin wata hanya da ka san za ta iya jefa ka zuwa ga rasa ranka, sai ka aikata ko ka yi, kina zamanto ta hanyar tsallake iyaka. Duk wanda ya aikata haka udwanan, saboda tsallake iyaka da ƙetare iyaka wajen Allah, wa zulman, da zalunci. Malumai suke cewa udwan da zulman, suke cewa ma'anahuma mutaqarib, ma'anarsa kusan suna da alaka da juna. Kenan tsallake iyaka da kuma ta hanya ta zalunci ka kashe wani. Allah ce fa sawfa nuslihi nara, wannan da sannu za mu shigar da shi wuta. Allah zai je wa ka wuta, Allah ka kare mu. Sai ke cewa wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan kuma abu ne mai sauƙi wurin Allah madaukakin sarki. Ya jeho wanda ya dace shiga wuta, Allah ya jeho shi. Allah baya zalunci. In kaga Allah ya sa mutum wuta, to abin da ya aikata ya wuce iyaka ne. In kai ne ba wuta za ka sa shi ba, in akwai abin da ya yi wuta sai ka kai shi can. Yadda muke da juna, ai Allah madaukakin sarki yana da hikima da ya bar al'amurra sa ga hannunsa, bai sa su ga bayi ba. Kaga wannan kiyamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin cewa tun Annabi na raye, Annabi yake cewa mala'ika da aka wakilta da busa ƙaho ya ɗauko wannan ƙahon ya aza ga bakin shi kuma ya ja numfashi. To Annabi na raye shi ke ba mu labari. To kai yanzu ka yi tsammani cewa da ɗan adam ya ka ba wannan ƙahon. Eh? Gabana na taɓa haɗuwa da wani bawan Allah, ina kusa ina tsaye, ya biyo ya iske wani gida, wani bawan Allah ne da Allah ya ba dukiya, ya yi kwancin kwana ya ƙera gidan shi gida mai kyau. Allah ya sa na aljanna ma ya ƙera shi gida mai kyau yi. Ya zo bisa motar shi sai ya tsaye shi na dibi, ana gina ne, sai haka inda ni adda ƙahon nan da sai an ƙara gina gidan gazan busa shi. Kashe bakin ciki shi, saboda ba mamaki an taɓo shi, ko saboda ba mamaki ya shiga wani yanayi na tashi hankali. Inda shi ke da ƙahon da ya busa. Bai nan cewa ko bai tunanin cewa shi lokacin da ya hasara, lokacin nan ne shi kuma wani Allah maɗaukin sarki ya ƙwato mai wasu milika aka kamai. Bai tunanin lokacin da ya rabu da matar shi, shi kuma wani lokacin da ake buɗe an kama amarya cikin gida. To shi sa Allah ya mai da al'amari irin waɗannan a hannunsa, sai radda Allah ya ga dama cikin adalcinsa ya sa abin ya kasance. Da ɗan adam aka bar ma, wallahi wani wucewa ma za ka yi ka ba shi haushi. Da a ce rayukan mutane ga hannun wani suke, na rantse da Allah wani ba zai kinta idanu ba, Allah zai cewa wane ina son Allah ka amshi rayuwa ta. Ba libala, ba libala, kurum wucewa ma za ka yi ka ba shi haushi ya ce ka mutu. To amma Allah sai ya bar wannan rayuwarmu da rayuwarmu gaba ɗaya ba ga hannun kowa take, daga hannun Allah, saboda rahamarsa. In Allah ya kaddara ma mutuwa sai ka mutu, in bai kaddara ma ba, duk wada wani ke fatan mutuwa gare ka, duk wada wani ke fatan yau ka mutu ko ka faɗa rashin lafiya ko ka faɗa cikin wata matsala, wallahi Allah bai kaddara ba, yadda yake ganin ka yau haka ma gobe zai ganin ka. Saboda wannan al'amura ne na Allah, shi ke tafiyar da su yadda ya ga dama. Allah sai ke ce mana duk wanda ya aikata kisan kai ga wani, ko ya kashe kanshi da gangan, ko Kanshi ta wani abu da yake amfani da shi yau da gobe, ya zamanto shi ne sanadiyar mutuwarsa saboda tsallake iyaka, Allah ke cewa da sannu za mu shigar da shi wuta. Kuma sai ce wa kana dhalika Allah yasira. Wannan abun abu ne mai sauƙi wurin Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya shigar da bawa wuta. Allah ka kare mu daga wannan wuta. Sai yake cewa in tajtanibu, Allah ce idan kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu, manya-manyan zunubai wanda muka hane ku da su, nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ce za mu kankare muku as-sayyi'at, ƙanana ƙananan zunubai. Sannan wa nudkhilakum mudkhalan karima, sannan mu shigar da ku mashiga wadda take mai karamci idan an nisanci kaba'ir dhunub. Shine in tajtanibu kaba'iral ithmi, in tajtanibu, idan kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu, manya manyan zunubai waɗanda muka hane ku, in kuka nisaitu. To nan ma malamai sun yi maganganu daban-daban. Wani zunubi ne ake kira kaba'ir zunub? Wani zunubi ne babban zunubi? Shirka. Allah ya ce in kuka nisanci manya-manyan zunubai. Duk da cewa muna da al'imamu Zahabi ya wani littafi da ake kira Alkaba'ir, ya tattara zunubai daban-daban, yake cewa wanga kaba'ir ne, wanga kaba'ir ne. Malamai dai sun ta maganganu daban-daban, wani zunubi ne mai girma, wani zunubi ne mafi girma, ko mu ce waɗanne zunubai ne masu girma, wani zunubai ne masu girma. Wasu daga cikin malamai suke cewa wanda ake kira kaba'irul zunub daga cikin zunubai su ne duk wani zunubi da wa'idi ya zo kansa, alƙawarin azaba, duk wanda ya yi kaza azaba tsoratarwa ta zo akan wannan laifi. Daga cikin malamai suke cewa wannan ana kiran shi kaba'irul zunub, manya-manyan zunubai. Amma suke cewa alƙawlul ajma, magana in ka tattara ta wadda ta fi, shine duk zunubi suke cewa babba ne, duk zunubi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wa muhaqqiratul dhunub, ka shedin ku da rena zunubi, yan ƙanana ƙananan zunubai, ka shedin ku da su, saboda ƙaramin zunubi girma suke yi, kana ganin ƙarami ne, ƙarami ne. Sai suke ba da misali kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da misali yake cewa kamar mutane ne ko mutum ne ya je cikin falalan daji, sai yake ce ma'aikata ko yara su ɗauko mishi kararuwa, kowa shi ɗauko kare guda, kowa shi ɗauko kare guda, kowa shi ɗauko kare guda, ya tara sama da mutum 100. Waɗannan kararuwa idan wanga ya ɗauko ya aje, wanga ya ɗauko ya aje, a taƙaice za ka gan su gangu, ko an tara su za su zamanto masu yawa, masu girma, saboda kaɗan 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 abin da kake renawa sai ga wata rana ya zan babba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi mumuni game da zunubi kamar mutumin da yake kwance ne ƙarƙashin dutse mai girma, yana jin tsoron zai iya malmalo masa. Amma wanda yake ya rena zunubi, kamar ya ɗauki zunubi kamar kuje ne, ya biyo saman fuskarsa ko bakinsa, ya sa hannu shi haka, ba ruwan shi, bai damu ba. Malamai dai suna magana daban-daban cewa wane ne zunubi babba, amma mu sani da cewa duk zunubi babba ne, duk zunubi babba ne. Mu yi ƙoƙari dukkanin abin da Allah madaukin sarki ya haramta, to mu yi ƙoƙari mu nisance shi. Shine yake cewa in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya manyan zunubai waɗanda muka halice ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubanku, wa nudkhilakum mudkhalan karima, sannan mu shigar da ku mudkhal, mu shigar da ku mashiga wata ke mai karamci. Suke cewa al-idkhal shine masdar ne, kenan masdari ne, ismul makan, yani makan dukhul. Allah zai shigar da ku wata mashiga wadda ke mai karamci, ita ce aljanna. Kenan ana son mutum ya yi ƙoƙari dukkanin wani laifi ko dukkanin wani zunubi da Allah madaukin sarki ya ce ka a yi, to ku yi ƙoƙari ku nisance su. Sai Allah yake cewa
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا. واسألوا الله من فضله. إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ke cewa wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku rinka guratar abinda Allah madaukakin sarki ya ba sashen ku akan sashi. Kada ku rinka guratar fifiku wanda Allah madaukakin sarki ya fifita sashen ku akan sashi. Allah ce lirrijali nasibun mimma iktasabu. Mazaje suna da rabo na abin da suka aikata, suna da sakamako na abin da suka aikata a rayuwarsu. Walin nisa'i nasibun, su ma mata suna da kaso min maktasabu, abin da suka aikata, min maktasabna, abin da ita ma mata suka aikata a cikin rayuwa. Wannan ƙarfafa bayanin da muka yi cewa duk abin da maza suke yi na laifi, su san da cewa mata su ma in sun kai suna da zunubi. Duk abin da maza suke yi na lada da Allah ya ce ko manzansa ya ce a yi, idan mata su ma suka aikata, to su ma suna da wannan sakamako na lada. Wajen ayyukan alkhairi babu fifiko. Nan kawwama da Allah ya ba maza, abin da ya shahi sha'anin hidindimu ne na cikin gida, amma cikin ibada babu wata kawwama. In ka yi kiyamun laili, mace ta yi kiyamun laili, sai ta yi ka lada. In kana jin tsoron Allah, ta yi ka jin tsoron Allah, sai ta shiga aljannar da kai baka shige ta ba. Wajen ayyukan alkhairi kowa ƙoƙari yake yi abin da zai samu rahamar Ubangiji a cikinsa, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Allah yake cewa lirrijali nasibun min maktasabu wa lin nisa nasibun min maktasabna. Maza suna da kaso na abin da suka aikata, haka su ma mata suna da rabo na abin da suka aikata. Sai Allah ce was'alullaha min fadli. Kar ku rinka ma junan ku keta, kada ku rinka burin wata ni'ima da wani fifiko da Allah ya fifita sashen ku akan sashi. Kuma ku roki falala wurin Allah, saboda Allah yana da falala. Falalar Allah tana da yawa, ta gama duk duniya gaba ɗaya. Da duk duniya Allah zai ba kowa, babu abin da zai rabuwa wurin Allah. Shine Allah ya ce was'alullaha, ku roki Allah, min fadlihi, daga falalarsa Allah ya baku. Shi Allah kullum so yake mu roƙe shi, kullum so yake mu ce ya bamu. Shi sa Allah yana hushi idan baka roƙonsa, yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Wai Allah hushi yake yi in ka bar roƙon shi. In baka roƙon Allah, Allah sai shi hushi da kai. Kuma yana daga cikin ibada roƙon Allah madaukakin sarki. Sai ce wa bunayyu adama yus'alu, yake cewa yaghdabu. Dan adam shi in kana roƙonsa, in ka cika roƙon mutum ba ni ba ni, shi muke yi, hushi yake yi. Suke cewa ko da ƙasa ta ce ɗan adam ya rinka baka kullum da safe, ƙasa ga ta nan zubi ko ba ta da ko ina akwai ta, ya jimƙo kurin ya baka, gobe ya dawo ya tsaye ya jimƙo ya baka. To shi dai ka gaifa sai ka rumtse da sai ka canza mai fuska. To Allah shi kullum so yake mu roƙe shi. Allah na cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada sashen ku ya rinka guratar fifiko da Allah ya ba sashi. Wannan yana mana ma kan magana ne kan hasada da juna. Allah ya haramta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa babu hasada sai akan abubuwa guda biyu. La hasada illa fi ithnain. Babu hasada sai akan abubuwa guda biyu. Sai ke cewa rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya ba dukiya, Allah ya ba shi kuɗi, yana kashe kuɗin nan, yana ɓannata kuɗin nan, yana halaka kuɗin nan a tafarkin Allah. Haka hadisi ya zo, yana halaka, ma'ana yana sa su inda Allah ya ce a sa. An gane, kinaya ce, eh, kinaya ce. Kai ma da ka gane shi yana irin wannan ayyukan alkhairi, sai ka ce ni ma ya Ubangiji, inda na samu kuɗi irin na wani, to ni ma zan yi aiki irin wannan. Kaga hasada ce wannan, ha ka yi mishi hasada, saboda sai da ka ga yana yi sannan kai ma kai burin. Kaga an kira shi da hasada, to ita ce ba laifi ba. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, yaqumu bihi ana al-layli wa atraf an-nahar, Yana tashi qiyamul layli, yana wa'azi, yana karantarwa kuma dan Allah. Kai ma sai ka ce, ya Ubangiji, inda na samu ilimi, inda na samu hikima, inda na samu karatu irin na wani, ni ma da na irin aikinsa saboda Allah kuma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa waɗanga abun biyu kadai ne ba a baka laifi, baka da zunubi in ka ga wani da Allah ya ba ni'ima. Amma ka ga gidan wani ka ce, ya Ubangiji, inda na samu kuɗi da na irin wani kamcecen gidan ga, kaga hasada ce, ka hasada ce, saboda sai da ka gane shi kuma ka alakanta shi da shi. Da kana roƙon Allah, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi masu albarka in yi gida ko iri na kaza, ba sai ka ambaci wani ba. Ambatar shi shi ne za a zama to ne ya zama to hasada. To ina yanzu wa mu hasada ta ƙiyayya, hasada ta ƙeta, hasada ta ɓata suna, hasada ta za ka iya kashe ma mutum saboda hasada sa da kake yi. Wannan wai duk mai sauƙi ne. Wai hasada karama ita ce wadda ka yi burin wani falala da Allah madaukakin sarki ba dan uwanka.
Allah na ce mana, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada sashen ku ya rinka guratar fifikon da muka bai wa sashi. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa nasibun mimma iktasabna. Maza suna da kaso, suna da rabo na abin da suka aikata, su ma mata suna da rabo, suna da kaso na abin da suka aikata a cikin rayuwarsu duniya. Allah ce, was'alullaha min fadlihi, da haka ku roki Allah da falalarsa, ku roki Allah falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Lalle Allah ya kasance bisa ga dukkanin komai Allah masani ne.
To alhamdulillah, ina gani har an zo da takardar lokaci ko kuma muna tare da manya-manyan malamai da suka kawo mana ziyara na wannan liƙe wannan karatu da muka yi ko da za a yi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, abinda muka karanta Allah shi amfana da mu shi, wanda kuma muka yi kuskure cikin shi muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Hausawa suka ce ƙarshen tika tika tik. Yau shine ƙarshen wannan karatu namu da muka gabatar. Allah muke roƙo da sunayensa mafiya tsarki da sifofinsa mafiya kamala ya sa wannan karatu da muka yi mun yi shi don Allah. Allah ya sa wannan karatu da muka yi zamanto sanadin tsiranmu duniya da lahira. Wannan karatu da muka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya amfanar da al'umma ta musulmai gaba ɗaya. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna mu dukanmu. Muna godiya ta musamman ga mutane daban-daban waɗanda ba na iya zano su gaba ɗaya ba. Muna musu godiya waɗanda suka ba da haɗin kai da waɗanda suke tsare-tsaren wannan karatu mai albarka. Abu na farko su ne iyayenmu. Musamman muna godiya ga iyayenmu waɗanda suke halartowa a cikin wannan masallaci domin sauraron maganar Allah madaukakin sarki. Muna musu godiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Iyaye ne waɗanda muna ƙaddara su ƙwarai, muna musu fatan alkhairi, saboda ba kowane mutum ba ne Allah ke bashi mayyanta da girma da shekaru ka iske yana mu'amala ta zuwa wurin ɗaukar ilimi, ya zo ya sashi cikin yara, wasu jikoki, wasu ɗiya, wasu maka kunne, amma ka iske an zo ana sauraron qala Allahu qala Rasulullah. Wannan wata ni'ima ce, wata baiwa ce daga Allah. Tun daga iyayenmu na wannan anguwa, tun daga iyayenmu na makaranta ad-da'watu wal irshad da shugaba na wannan makaranta, muna musu addu'a Allah ya sa aljanna ita ce makomarsu, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya kyautata zuriyarsu, Allah ya sa aljanna ta kasance ita ce makomarsu da mu gaba ɗaya. Muna musu godiya ta musamman wadda ba ma iya misalce ta. Ba ƙaramar ni'ima ba ce ba Allah maɗaukin sarki ya baka fahimta, ya baka dama da lokacin da za ka iya tasowa ka zo a wurin da ake ambaton Allah, a wurin da ake Karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan ba karamar falalla bace da sai ga wanda Allah ya zaba. Wasu suna can hira ce suke yi, wasu suna can bakin shago, wasu suna can bakin fada, wasu sun zo sun aza shayi. Ba karamar falala bace ba Allah ya zaɓe ka ka zo inda ake karanta Alkur'ani, ka zo inda ake karanta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma musamman a cikin wannan wata mai albarka. Wani shi kamar da Allah ke ba mu labari, ya kuluna kama ya kulul an'am ko kama ta kulul an'am. Shi rayuwar shi kurum ya ta yi wurin aiki, ya dawo gida ya kwana. Ya tamatta'una wa ya'kuluna, su ji daɗi da iyalansu, su ci abinci, shi kenan rayuwar shi ta duniya. Shi ne Allah ya ce wan naru mathwan lahum. Ba ma fatan haka. Wasu ɗabi'a su kenan, bakin su wurin aiki, daga wurin aiki sai gida, daga gida sai fada, daga fada sai wurin aiki. Addini ga Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya saka ma yan uwa da alkhairi waɗanda Allah ya ba mu dama da iko ya samu kafi ƙarfin zukatanmu mukan halarto majalis da ake ambaton Allah, da ake karantar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah shi ƙara ƙarfafar da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan haka zuwa ran tashin kiyama. Allah na ce mana wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kullum abin da mutum zai roƙo ga Allah shine al-ithbat, tabbatuwa, ba farko ba, ka tabbatu har zuwa ƙarshe. Hasara ce a samu mutum harkon ya yi kyau ana yi, mutum sai ka yana ba da labarin, a ai da mu ake yi, da ni ne ladan, da ina nan sahun gaba gaba, da ni ke ina zuwa makaranta, da ni ne tsohon kaza, yanzu ma ka yi hasara. Kaga zamanto wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa zira. Allah ka kare mu. Muna godiya ga iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya da 'yan agaji maza da mata waɗanda suka tsayi su ma suna hokon dukiyar al'umma. Waɗannan 'yan agaji da suke zauwa suna wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. An kira su da wannan suna ne yadda ake kiransu, amma ba 'yan agaji ne da irin wanda mun ka sani. A 'yan agaji ne na addini, 'yan agaji ne na hidima, na tsare kayan mutane da kula da shige da hice a cikin wannan karatu da ake yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar da ni bayani, dukkanin su zaka iske ma'aikata ne da 'yan kasuwa. Da an tashi yanzu wannan riga sun shingine ta, sun sa cikin leda, sahi ana yi kuma kowa ya taura aikin shi, jami'in tsaro ya taura aikin shi, ma'aikaci ya tayi service ɗin shi, ɗan kasuwa ya tayi cikin shagon shi. Sun ba da rayuwarsu ne kurum, suka ce addinin Allah za su yi ma hidima, kuma ga su matasa. Ka san matashi ai ka gane shi da addini ai abu ne mai wahala, sai wanda ya liƙe kunnen shi kuma wanda ya liƙe idanuwan shi, ma'ana ya ji maganganun da za a faɗa mai. Tunda irin wanga aiki ba zai baka dama ka kai budurwa ba, ko kana yi a ce ga ka kana ɗauka karatu a ganga ga ka can bakin ƙofar gidan mutane, irin abin da samari ke, kaga ba za ka yi ba. Ba zai baka dama ka sha shisha ba, a gane ka ga ka kana agaji kana ma addinin Allah ya gama, a ganka da karan shisha ko tuyo shisha kana zuƙa. Kaga sun tsabtatar da rayuwarsu kuma sun ba da rayuwarsu wa yi ma addinin Allah hidima, babu wanda ake biya cikinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsu. Da waɗanda masu doke-doke amma na alkhairi, su ma ga sunan kana ganin su tun da muka fara wannan karatu, tun ma ba yanzu ba, sun sadaukar da rayukansu suna taima karatu hidima, suna ta yadawa cikin kafafen sadarwa abin da ke amfanar da mutane da tambihi da tunatarwa. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma suna sa dukiyarsu. Wani mega da ake turawa, kowa ya sayar da mega take da tsada ko, amma haka suke ta tutura karatutukan nan. Mu ba mu da tura karatu, zaka iske sai mun ga abin da ma sun ka ciro shine muke dan tura ma mu ma ga waɗanda suke makusanta, amma cikin kafafen sadarwa da kafafen abin nan duk suke ta tura su, su zo su ɗauka kuma su sa kuɗin su ciki, wasu abubuwa ma su sayo su da kuɗaɗen su, ba don komai ba sai dan Allah.
Sai dan yi ma addinin Allah hidima. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ɓangaren mata su ma da suke zauwa suna sauraron wannan karatu, su ma suna da 'yan agaji wanda suke kula da su ma zamantakewa su a can wannan wuri. Akwai ɗalibai na makaranta su ma, akwai masu tahowa tun daga wajen Shato Tawai-Tawai, tun daga wajen Sallatar innan, don su zo su saurari maganar Allah madaukakin sarki saboda alkhairin da ake samu cikin wannan wata. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna ta kasance makomarsu da mu gaba ɗaya. Allah ya biya musu bukatocinsu na alkhairi. Da 'yan kwamiti waɗanda suka tsara wannan tafsiri. Wannan tafsiri ba ni na tsara shi ba, a'a, akwai 'yan kwamiti na makaranta wanda su suka buƙaci a yi wannan tafsiri mai albarka, kuma dama muna yin shi duk shekara. Bana sai aka ce a kawo shi wannan masallaci namu mai albarka saboda albarkar ta yaɗu a ko'ina. Suka ba da shawarwarinsu, suka ba da gudunmuwarsu ta kowane ɓangare. Su ma muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Ban manta ba da mu ga mu nan da muke zawwa hanni, ni ma zawwa ne nake yi ko nake zakuwa ko ni an gyara da kai ma da kake zawwa ka buɗe Alkur'ani. Allah muke roƙo da ya ba mu dama ta zawwa irin wannan wuri, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Ladar da ake samu cikin wannan aiki, Allah ka samu dace da ita. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Hausawa suka ce ba za a yi tuya a manta da albasa ba ko? Kafin mu kai ga albasan nan, ina kira ga matasa yan uwa, ɗalibanmu na makaranta da ɗaliban ilimi da mu kan kanmu, mu tashi zuwa neman ilimi, mu tashi zuwa karatu. Ilimi shi ke ɗaga ka. Gida da yawa da yake rushe ba a san shi ba yakan rayu ta sanadiyar ilimi. Babban gida wanda ya amsa sunansa, idan babu ilimi yakan rushe a manta da shi. In ka yi karatu, ka yi karatu, ka yi karatu, ka dage, ka ba da himma, kana zaman ka za a nemo ka. Kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa Alkur'ani yana daga wasu waɗanda ba a san su ba, ta sanadiyar Alkur'ani sai Allah ya daga su, kuma sannan yana yin ƙasa da wasu saboda ba su san Alkur'anin ba. Ka tashi ka yi karatu, wallahi in ka yi karatu kana zaman ka za a nemo ka. Amma sai ka jure, sai ka dage. Hanyar tana da ɗaci kuma hanyar tana da ƙaya, hanyar tana buƙatar juriya, kuma ka sa abinka dan Allah. Karatu ibada ne, dan Allah ake yi. Ana karatu ne ba dan a zan malam ba, ana karatu ne dan ka samu wani makami da zaka kare kanka da dukkan wani farmaki da zai zo ma, dukkanin wata bid'a da wata shubuha da za ta zo ma. In ka yi karatu kana da wani matankali, wata marariya da za ka tankaɗe, ka rerece, ka gane abin shin na ƙwarai ne ko jabu. Don haka ake karatu, kuma saboda Allah ya wajabta shi ga kowane musulmi, ɓangaren mata, maza da mata, ba wai don a zan malam ba. Ana karatu ne don ka kore kanka jahilci. Amma in ka yi shi to Allah madaukin sarki zai kawo ma mahita. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Matasa mu tashi da karatu, hadda ma iyayen mu tashi da karatu. Allah madaukin sarki ka samu dace. Akwai dan uwa wanda muna masa addu'a, Honorable Alhaji Ila Mai Aya, shi ma muna masa addu'a, Allah madaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Ban ji kun ce amin ba, kan cikin zuciya amin, dan ba ambaci sunanka ba ko kai ma za a ambace ka. Dan Allah ake so a yi. La yashkuru Allah man la yashkuru nas. Wannan ɗabi'a ce ta musulunci, wanda yake abun ƙwarai ko wanda ya abun ƙwarai a yabe shi. Kun san shekara da shekaru muna da majalisi a wancan masallaci nashi mai albarka da ya gina. An samu jarrabawa wannan masallaci cikin kaddarawa Ubangiji Allah madaukin sarki ka kaddarawa da aka rushe shi. Ba masallaci ne ba ɗai, a wata markaz ce, wani majalisi ne na duniya gaba ɗaya. Alimahu man alimahu wa jahilahu, wanda bai sani ba bai sani ba, amma wanda ya sani ya san yadda wannan wurin yake. Shi ya assasa shi shekara da shekaru.
Idan na faɗa ma mutanen da suka musulunta a wannan wuri, zaka ce ba haka bane ba. In na faɗa ma adadin mutanen da suka musulunta a wannan masallaci, a wannan makaranta, wallahi sai abin ya baka mamaki. Waɗanda suka musulunta na cikin wannan gari mai albarka da waɗanda suka musulunta ta sanadiyar haɗuwa wannan masallaci a cikin ƙauyuka da ake shiga ana tallata addini, amma masallacin shine asali, wallahi za ka yi mamaki. Da wahala a yi wata guda, wata biyu, ba mu samu wani musulmi ya zo musulunta ba a wannan wuri. Akwai radda za a samu mutum 120 sun ka musulunta, amma ba cikin wannan gari ba, amma ta ƙwarya ƙwaryar wannan masallaci, ta haɗuwa wannan masallaci a da'watu wal irshad. Wane ne ya asasa wurin? Shi ne. Akwai 'yan makaranta masu karatu, ya ƙyanƙyashe ɗalibai wannan wuri masu karantarwa, ya ƙyanƙyashe malamai masu da'awa cikin wannan gari, ya ƙyanƙyashe ɗalibai da suna nan suna karantarwa a cikin wannan ƙasa mai albarka. Ba ni ke faɗa ba, jiyawa na yi ga al'umma cikin wannan gari na Yamai, da wahala ka samu wuri wanda yake karantarwa da tace ɗalibai da da'awa da musuluntarwa duk cikin Yamai ba wannan wuri ba. Sai dai wanda bai sani ba, amma duk wanda ya sani ya san yadda wurin yake. Kaga dole a yi masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Jarrabawa ta zo, dama annabi ya ce mana Allah in yana son bayi yakan jarabta su. Allah madaukin sarki ya sa mu ci jarrabawa mu duka. Ɗalibai ke da kwai wurin nan, da wahala ka samu awa guda da ba a karantarwa a cikin wurin ta ini guda, in dai ba an ce ma 12n dare ba zuwa asuba kaɗai ne za ka samu ba a karantarwa. Amma da sahiya ta yi sai an kai ƙarfe 10 na dare ana karantarwa. In waɗanda sun ƙare ga waɗanda, in waɗanda sun ƙare ga waɗanda, in waɗanda, da tarbiyya da ake badawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa abun da ya yi ya zamanto sanadin shigar shi aljanna da mu da shi gaba ɗaya. Da ƙoƙari da yake yi wajen yin hidima a wannan wuri, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna bin shi bashi, kun sani ko? Muna bin shi bashi, amma yana nan zai biyan bashin da muke bin shi. Ba ni faɗa muku bashin da muke bin shi sai lokaci ya yi. Allah shi ƙara haɓaka dukiyarsa, kuma Allah ya sa zuriyarsa albarka, Allah ya sa rayuwarsa albarka. Inda yake da kurakurai kuma Allah madaukin sarki ya gafarta masa. Abu na gaba sai mai wannan masallaci shi ma. Mai wannan masallaci muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah shi haskaka kabarin shi. Yana raye bai mutu ba. Addu'a ce, Allah shi sa ma zuriyarsa albarka. Kaji gwarzo mai yi ma addini hidima. Allah ya saka masa da alkhairi shi ma. Mutum ne wanda ina jimawa ban ga irinsa ba. Ka san ka faɗi abin da kai ka sani, kowa da wanda ya sani. Mutum ne wanda sonsa da addini, da ƙaunarsa da addini, da ƙaunarsa da musulunci shi ya haɗa mu kuma ya samu ke son juna da shi. Mutum ne wanda yana zuba dukiyar shi saboda Allah da addinin Allah. Mutum ne wanda Allah ya ba shi son addini da son taimaka ma al'umma. Hausawa suke cewa gani ya kori shi. Lokacin da yana nan kuna ganin yadda ƙofar gidan shi take kasancewa da jama'a. Ce muku an kai zuwan banza suke yi. Eh, ai ga kowa ta can. Anya kun taɓa ganin wani nan? Sai dai watakila in ya zo shi ce a gan shi ko a haɗa shi da wani.
To yadda ka ga wannan wurin yake kasancewa da jama'a, haka gidan shi ɗai da ke wata anguwa in yana can haka yake kasancewa. Wallahi mutum ne wanda yana taimaka ma addinin Allah, kuma ba nan ɗai ba. Inda yake bani mamaki, karatu yake yi. Kun san in ka ga mai kuɗi galibi yana taimaka ma addini, wani ba ruwan shi da karatu, shi dai yana yi, amma karatu yake yi. Na yi khatama khatama karanta Alkur'ani da shi ya kai guda shidda ko bakwai, daga Nasi zuwa Fatiha. Akwai lokacin da zai taso da asuba, radda muke karatu a nan, daga gidan shi nan yake sallah asuba, ko da baya wanga gida, saboda son shi da karatu. Ya kai lokacin da ko balaguro ya yi ta wata ƙasa, zai iya kira na ta salula mai karatun Qur'ani saboda son abu. Kaga bai tsaya wajen taimaka ma addini kadai ba. Wannan yan uwa, wallahi alamun mutanen kirki shine su yabi mai ma addinin Allah hidima, su yabi mai yi mai, kuma musulunci ne. Mu ba ma fadanci, ba ma yin mutum fadanci, kowane ne, wallahi ba ma mutum fadanci, ko kai awwa abin da kai shine za mu bari. La yashkuru Allah man la yashkuru nas. Muna gode masa irin abin da yake ma addini da abin da yake ma al'umma, kuma da son shi da addini. Wallahi da zan ba ku labarin abubuwan da yake na hidindimu wa addini, ni kan kaina sai na haɗu da wani malami wani gari ko wata ƙasa, sai ya ce muna da wata matsala kaza, mun ji labarin wane yana taimaka ma addini, malam ko ka san shi? Yana tambaya ta, an ce ya mai shi, sai shi ishara da shi. So da yawa wani zai zo ya ce an shirya wani karatu cikin wani ƙauye, yana ba da labari a ce wani ne ya shirya shi, wane ne shi ya ba da hidindimu da kuɗin da aka shirya shi, sai shi faɗa mini da cewa shi ne. Mukan kanu ban sani. Akwai wurare da yawa na alkhairi da bawan Allah ne yake yi. Ni kan kaina ya taimaka mini cikin rayuwata ƙwarai ba kaɗan ba. Kusan kaso 60 cikin karatu da na yi cikin taimakonsa ne. 60 cikin 100 na karatuna da na yi har ƙasashen waje, wallahi cikin taimakon shi ne. Zan ɗaukar jirgi ko in ɗauki wani abun hawa in tahi wajen karatu, wallahi cikin taimakon shi ne. Na yi karatu daga cikin ƙasashe wanda wani daga cikin wanda ma muke mu'amala da shi bai san ina karatu ba, wasu ba su ma sani ba, sai tafiya ta kama. Na yi zuwa Saudiya wajen karatu, da yawa wasu tsammanin suke yi kamfanin aikin hajji ko umara gare ni, ko ina da alaƙa da 'yan kamfunan hajji ko umara muke da alaƙa da su. Shi kuma wannan alaƙa ta karantarwa ce ta addini. In ka haɗu da mutane waɗanda suke naka ko na ƙasarku kuma suna buƙatar karantarwa, ƙa'ida ta addini dole ka zo ka karantar da su. Amma kusan kaso 90 da 'yan kai na tahiya ta karatu ne, wanda wasu galibi ba su sani ba, saboda mu mun ɗauki karatu a matsayin ibada. Ibada ita kuma ba abu ce sharaɗi ne ba sai ka zo ka faɗa ma wani. Dan ka yi sallah ko karatun Kur'ani, abu ne da ake so ka ɓoye, abu ne da ake so ka sa shi a ɓangare na ɓoyewa, ba dole sai ka bayyana ma mutane ba. Wannan bawan Allah muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wanda ya yi bushara ya ce a gaida ku saboda yana Saudiya wajen umara, shi yasa bai samu halartuwa wajen wannan liƙe wannan karatu ba. Muna masa addu'a, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Irin taimakon addini da yake ma Allah, da yake ma addinin Allah, Allah shi haɓaka dukiyarsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
Zuriyarsa da ɗiyansa da iyayensa, Allah ka shiryar da su, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Iyayen shi da suka rasu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Mutum ne wanda da zan ci gaba da yaba muku shi, za ku sha mamakin rayuwarsa. Mutum ne wanda kuma yana da hikima cikin lamurra. Mutum ne wanda yana da haƙuri. Ka san an ce ma mutum mai kuɗi ne ko malami, kowa ƙoƙari yake ya raɓe shi. Mai kuɗi mutane da yawa suna raɓarsu, kuma wani in ya raɓe shi so yake yi ya samu mashiga wurin mai kuɗi ko wurin malami. To kuma wani shi bai iya jurewa har shi samu wannan karɓuwar, zai biyo wani da salo na cutar da wasu. Ma'ana, ko wani ya zo ya iske wani, to yanzu sai ga wani nan yana ƙara samun shiga wajen wani, su da aka iske a wurin, in ba mutum mai juriya ba, sai ka iske zai iya ƙulla ma wani sharri akan mutumin da ya ga yana so ya samu mashiga wajen ko malami ko mai kuɗi. Anya kuna fahimta ta? Kamar duk mutum mai kuɗi, mutane suna zuwa su raɓe shi, wani raɓar shi zai iya ɓata ma wani suna kan kusancin shi da wani da yake gani. An gane ko? Shi don ya samu shiga, ko gani yake yi wancan in ya shiga shi za a ture shi. To shi Allah maɗaukin sarki ya ba shi hikima, duk wani wanda zai kai mai ƙarar wani ko sukar wani, wallahi ba zai gaskanta ba, zai yarda ba. Ko da abin bincike ne, wani ba zai matsanta wajen bincike ba, wani kuma zai sa a mishi bincike. Kaga saboda hikima, dan akwai wani shi da an bashi labari kan kaza zai gaskanta. To amma shi Allah ya bashi haƙuri da hikima, tunda ya san da cewa ba a taɓa samun ɗaukaka babu cece kuce, babu hasada, babu ƙulle-ƙulle. Saboda shi kankansa ya san wannan hanyar da yake kai, da wannan dukiyar, da wannan shugabancin, da wannan girma, shi ma ya haɗu da ƙalubale daban-daban cikin al'umma. To ya san wani ma da zai raɓo shi sai ya haɗu da wannan. Mu kan kanmu nan ana iya sha samun cece kuce, wanga ya zo ya ce, mu kan kanmu nan an sha haɗa mu da shi. Amma yana ba malamai daraja, ya san wane ne malam. To Allah ya saka masa da alkhairi, yana ma musulunci hidima ƙwarai. Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. In na ce in tai muna bayanai daban-daban, alhamdulillahi, lokaci zai tahiya, kuma muna shiga lokaci na ƙiyamul laili. Muna tare da manyan-manyan malamai, yan uwa ɗaliban ilimi da suka mana ziyara. Na farko akwai a Sheikh Isa Hassan hafizahullahu ta'ala, wanda yake ma'arufi ne, sananne ne cikin ku, kun san wane ne malam. Muna tare da a Sheikh Abdulmalik Bukhari, shi ma kun san wane ne, malami ne mai da'awa, mai karantarwa bisa tafarki na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma ɗan gida ne, ba ba riƙe ba. Muna tare da Sheikh Dr. Abbas, shi ma sananne ne, wanda sun halarta wannan wuri domin ikhtitami na wannan karatu da muka yi, wanda akhiran ɗaya daga cikinsu, bayan Sheikh Isa ya ɗan yi jawabi ko da na minti guda ne ko biyu, muna buƙatar bayani musamman a Sheikh Isa. Shi ma kun san muna da ƙwarya ta shiga daji wajen musuluntar da Kiristoci ko musuluntar da maguzawa da muke da su cikin wannan ƙasa ta mai albarka, wanda Sheikh Isa shine shugaba na kula da wannan tahe-tahen da ake yi cikin daji, inda Kiristoci suke da inda maguzawa suke, waɗanda ba su da addini. Kakka yi tsammani a ce Nijar akwai maguzawa waɗanda ba su da addini, ba maguji, an gane ko? Akwai kuma waɗanda suke Kiristoci ne amma asalinsu musulmai ne, wanda alhamdulillahi sama da kusan shekara shidda bakwai muna da'awa cikin dazuzzukan nan na wannan ƙasa tamu, musamman yankunan Maradi da ake zuwa.
Ana samun masu musulunta, kuma ana samun tallafi da ake kai musu wannan wuri. Yanzu haka muna da matsaloli na forage da sauransu da muke ta ƙoƙari muna gyarawa a cikin wannan yankuna, saboda Kiristoci na zuwa na kiristantar da jama'a. Wanda a Sheikh Isa Hassan, muna da buƙatuwa gare shi ko da kalma ce a yi godiya ga al'umma da kuma wannan matsayi da Allah madaukin sarki ya baka na jagoranci da abubuwan da kuka sama gaba nan da 'yan kwanaki, insha Allah. Walau kalima, sheikhna, tafaddal, nasharraf. Sannan yan uwa su ma Sheikh Abdulmalik Buhari da Sheikh Abbas Hamis, shi ma muna buƙatar ko da minti guda guda ne gare ku don addu'a ga 'yan uwa da suka halarta wannan karatu domin samun alkhairi, da kuma godiya ga 'yan uwa da suka halarta wannan karatu mai albarka, musamman ɗalibanku. Da haka falyatafaddal mashkuran ma'jura, Sheikh. Tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.
تفضل بالجلوس.
Cikin kaddara Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ga shi Allah ya nuna muna lokaci na rihe wannan tafsiri na ɗaya daga cikin 'yan uwa abokanan da'awa, Dr. Suleiman Ismail, hafizahullah. Muna mishi addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma malam rayuwa mai albarka. Ana kai muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mishi, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma zuriyar tashi albarka. Allah ya bashi magada waɗanda ma za su wuce shi, insha Allah. Allah shi yarda, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Ko shakka babu, lokaci na ya tahi. Malam gaskiya muna alfahari da shi. Duka bayanan da malam ya faɗa haka ne. Na sha maimaitawa cewa gaskiya cikin Niamey samun markazi wanda ake isar da saƙo na musulunci, gaskiya ba cewa babu, amma wannan yana daga cikin marakis wanda muke alfahari da su a nan cikin Niamey, to muna cewa ma Nijar gaba ɗaya. Alhamdulillah, da sauran ma maƙwabtan na Nigeria, kun gani in sun zo nan suke kawo mana ziyara, tare da su ake ta faɗi tashi wajen wannan da'awa da sauran yan uwa na ƙasashe daban-daban. Kenan wannan babban markazi ne babba wanda yake muna alfahari da shi. Allah su ta'ala ya ƙara masu kula da shi ƙarfin gwiwa wajen tafiyar da shi. Don shi addinin musulunci dole sai an samu masu kamawa.